To kaga a nan ina so in kira gare mu mata. Wallahi na kan gaya wa mata, mu yi koyi da matan da suka zauna lafiya da kishiyoyinsu. Mu yi koyi da su. Ai ba wai su ma ba matan ne kamar mu ba, su ma haƙuri suka yi da yadda da ƙaddarar Allah, suka watsar da maganan kishin nan, suka rungumi ƙaddara, suka zauna lafiya. Idan muka ce za mu biye ma wannan, a Alhaji ya ci amana na, Alhaji ya auro yar wane ne na, Alhaji ya auro sa'ar ciki na, wane ne menene, ni duk ba wannan, yayi daidai bai yi daidai ba, ni ba wannan ba. Magana ne na 'ya'yanmu. Wannan zafin kishin da fitina yana affecting 'ya'yanmu. Wallahi ba 'ya'ya mata ba, har da 'ya'ya maza. Wa'annan yara da suka taso suka ga ana hayaniya a gidansu, wani dan ba zai iya riƙewa ba, Malam Rayyan, ba zai iya ba. So kullun zai zamanto to gidansu kullun hayaniya, to kullun zai zamanto yana waje, yana bin abokanai, tana bin ƙawaye. In mace ce kaga tana ma biye ma saurayi, wannan da ya zo ya yi mata ƙananan maganganu ta bi shi, shi kuma namiji ya bi abokanai. Daga nan ne fa duk wani harka da ba shi ba, mu mun sani. Kana zaune a cikin gidan kuma yaya ne, Malam Rayyan, ballantana ka fita waje. Saboda haka dole fa mata sai mun yi haƙuri.
Hajiya, ina waɗanda za ka ga su suke sa 'ya'yansu waɗanda ba su yi aure ba, 'ya'yansu mata suna taya su faɗa da abokiyar zama, wato kishiya kenan, kuma su ma suna jiran fa su yi aure ne?
Ka san kamar yadda na yi maka bayani, na ta bayani nake cewa mu iyaye muna iya zama fitina ga 'ya'yanmu. Kamar yadda 'ya'yanmu sukan iya zama jaraba a gare mu, to mu ma iyaye muna iya zama fitina ga 'ya'yanmu. Na faɗa kuma na sake faɗa, mu yi koyi ga matan da suka yi haƙuri da juna. Wallahi da yawa za ka tarar da mata da suka zauna lafiya a tsakaninsu, Malam Rayyan, su suka so su zauna lafiya. Ba wai don miji ya yi adalci ko bai yi adalci ba. Mukan fake da cewa ai mijin ne bai so a zauna, ban ki ba. Amma ke ki sa a ranki cewa ni aljanna nake nema, ba zan bari wata kishiya ta yi sanadiyar in shiga jahannama ba. Saboda haka ibada nake so in yi, ya Allah na roƙe ka, ka danna zuciyana, ka cire idona da jina da ganina ga duk harkan matan nan, ka banni in yi tarbiyyan ƴaƴana. Duk matan da ta sa wannan a ranta za a samu sauƙi. To kaga a nan ina so in kira gare mu mata. Wallahi na kan gaya wa mata, mu yi koyi da matan da suka zauna lafiya da kishiyoyinsu. Mu yi koyi da su. Ai ba wai su ma ba matan ne kamar mu ba, su ma haƙuri suka yi da yadda da ƙaddarar Allah, suka watsar da maganan kishin nan, suka rungumi ƙaddara, suka zauna lafiya. Idan muka ce za mu biye ma wannan, a Alhaji ya ci amana na, Alhaji ya auro yar wane ne na, Alhaji ya auro sa'ar ciki na, wane ne menene, ni duk ba wannan, yayi daidai bai yi daidai ba, ni ba wannan ba. Magana ne na 'ya'yanmu. Wannan zafin kishin da fitina yana affecting 'ya'yanmu. Wallahi ba 'ya'ya mata ba, har da 'ya'ya maza. Wa'annan yara da suka taso suka ga ana hayaniya a gidansu, wani dan ba zai iya riƙewa ba, Malam Rayyan, ba zai iya ba. So kullun zai zamanto to gidansu kullun hayaniya, to kullun zai zamanto yana waje, yana bin abokanai, tana bin ƙawaye. In mace ce kaga tana ma biye ma saurayi, wannan da ya zo ya yi mata ƙananan maganganu ta bi shi, shi kuma namiji ya bi abokanai. Daga nan ne fa duk wani harka da ba shi ba, mu mun sani. Kana zaune a cikin gidan kuma yaya ne, Malam Rayyan, ballantana ka fita waje. Saboda haka dole fa mata sai mun yi haƙuri.
Hajiya, ina waɗanda za ka ga su suke sa 'ya'yansu waɗanda ba su yi aure ba, 'ya'yansu mata suna taya su faɗa da abokiyar zama, wato kishiya kenan, kuma su ma suna jiran fa su yi aure ne?
Ka san kamar yadda na yi maka bayani, na ta bayani nake cewa mu iyaye muna iya zama fitina ga 'ya'yanmu. Kamar yadda 'ya'yanmu sukan iya zama jaraba a gare mu, to mu ma iyaye muna iya zama fitina ga 'ya'yanmu. Na faɗa kuma na sake faɗa, mu yi koyi ga matan da suka yi haƙuri da juna. Wallahi da yawa za ka tarar da mata da suka zauna lafiya a tsakaninsu, Malam Rayyan, su suka so su zauna lafiya. Ba wai don miji ya yi adalci ko bai yi adalci ba. Mukan fake da cewa ai mijin ne bai so a zauna, ban ki ba. Amma ke ki sa a ranki cewa ni aljanna nake nema, ba zan bari wata kishiya ta yi sanadiyar in shiga jahannama ba. Saboda haka ibada nake so in yi, ya Allah na roƙe ka, ka danna zuciyana, ka cire idona da jina da ganina ga duk harkan matan nan, ka banni in yi tarbiyyan ƴaƴana. Duk matan da ta sa wannan a ranta za a samu sauƙi. To kaga a nan ina so in kira gare mu mata. Wallahi na kan gaya wa mata, Mu yi koyi da matan da suka zauna lafiya da kishiyoyinsu, mu yi koyi da su. Ai ba wai su ma ba matan ne kamar mu ba, su ma haƙuri suka yi da yadda da ƙaddarar Allah, suka watsar da maganan kishin nan, suka rungumi ƙaddara, suka zauna lafiya. Idan muka ce za mu biye ma wannan, a Alhaji ya ci amana na, Alhaji ya auro yar wane ne na, Alhaji ya auro sa'ar ciki na, wane ne menene, ni duk ba wannan yayi daidai bai yi daidai ba, ni ba wannan ba. Magana ne na 'ya'yanmu. Wannan zafin kishin da fitina yana affecting 'ya'yanmu. Wallahi ba 'ya'ya mata ba, har da 'ya'ya maza. Wa'annan yara da suka taso suka ga ana hayaniya a gidansu, wani dan ba zai iya riƙewa ba, Malam Rayyan. Ba zai iya ba. So kullun zai zamanto to gidansu kullun hayaniya, to kullun zai zamanto yana waje, yana bin abokanai, tana bin ƙawaye. In mace ce kaga tana ma biye ma saurayi, wannan da ya zo ya yi mata ƙananan maganganu ta bi shi. Shi kuma namiji ya bi abokanai. Daga nan ne fa duk wani harka da ba shi ba, mu mun sani. Kana zaune a cikin gidan kuma yaya ne, Malam Rayyan, ballantana ka fita waje. Saboda haka dole fa mata sai mun yi haƙuri.
Hajiya, ina waɗanda za ka ga su suke sa 'ya'yansu waɗanda ba su yi aure ba, 'ya'yansu mata suna taya su faɗa da abokiyar zama, wato kishiya kenan, kuma su ma suna jiran fa su yi aure ne?
Ka san kamar yadda na yi maka bayani, na ta bayani nake cewa mu iyaye muna iya zama fitina ga 'ya'yanmu. Kamar yadda 'ya'yanmu sukan iya zama jaraba a gare mu, to mu ma iyaye muna iya zama fitina ga 'ya'yanmu. Na faɗa kuma na sake faɗa, mu yi koyi ga matan da suka yi haƙuri da juna. Wallahi da yawa za ka tarar da mata da suka zauna lafiya a tsakaninsu, Malam Rayyan, su suka so su zauna lafiya, ba wai dan miji ya yi adalci ko bai yi adalci ba. Mukan fake da cewa ai mijin ne bai so a zauna, ban ki ba, amma ke ki sa a ranki cewa ni aljanna nake nema, ba zan bari wata kishiya ta yi sanadiyar in shiga jahannama ba. Saboda haka ibada nake so in yi. Ya Allah, na roƙe ka, ka danna zuciyana, ka cire idona da jina da ganina ga duk harkan matan nan, ka banni in yi tarbiyyan 'ya'yana. Duk matan da ta sa wannan a ranta za a samu sauƙi.